الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين, وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 12 ga wata na 8 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 22 ga wata na biyu, miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am, yau darasi na nawa ne kenan? Na huɗu ko? Ko na biyar? Na biyar ne? Na'am. Darasi na biyar. Darasi na biyar. Za mu tashi kuma babu nawaqidul wudu'i. Babu nawaqidul wudu'i. Ko ta wazo ba? Hmm? Babu nawaqidul wudu'i. Mun ga wurin. Malik ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala ya ce, kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai na manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance ala ahadihi, zamaninsa, sun kasance yantaziruna al-isha'a, suna jiran sallah ta isha, hatta takhfiqa ru'usuhum, akkawunan su su riƙa kai kawo. Ma'ana ce kai kawo irin yadda mai angashe yake yi, ko irin yadda wanda yake kwana, in kwana ɗaya ɗan tare shi sai ga ya yi maka ya yi gabas ko ya yi yamma da kan haka. Shine yamilu kenan, kai yana abin nan, yana gabas da yamma. Inda mun dai gane ma'anar. Ka za cewa kenan gyangyaɗi, eh, kamar shi gyangyaɗin, kamar kai ne yana gyangyaɗi za cewa ko tangaɗi, to kai ne yana tangaɗi shi haka, kuma shi koma shi haka misali. Eh, to haka suke yi mana wurin jiran sallah kenan, suna zazzamna ana jira Annabi ya to ayi sallah, ayyaka yanda suna gyangyaɗi. Eh, to kuma gyangyaɗin ma har kwana yana yayin nauyi kenan, tun da gashi har sai can mutum ya shi juya kai ne shi haka, shi buga shi nan, shi buga shi nan, irin dai ɗabi'a kwana. Thumma yusalluna, kuma sannan sai su yi sallah. Wala yatawadda'una, ba su yi arwallah. Mun bayyanta ba na kenan, sun jima suna jira Annabi ya to ayi sallah, har sun fara angaje, har angajen ma ya nauyi, to kuma sai Annabi ya zo ayi sallah. Wala yatawadda'una, ba su yi arwallah, mana ba su sake arwallah. Wannan akhrajahu Abu Dawuda wa sahahahu at-Tirmidhi Wa asluhu fi Muslim. Asalin wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. To shi wannan hadisi maluma su yi magunguna akan cewa barci yana kara arwalla ko bai kara arwalla. Akwai malumar sun ta da mutlakan sun ce barci yana warware arwalla, yana kara arwalla. Barci, abin da ake kira barci, ko kaɗan ne ne ko dai mai yawa na ba dai kwana ne ba, to duk fahimtar su sun ce yana kara arwalla, saboda hadisin da ya gabata wajen bayani akan shahi akan hufi. Sun ce ai hadisin da ya gabata a tambaya sahabi annabi ya mishi dangane da shahin hufi. To amsar da annabi ya bashi, arwalla da za ka yi ba za ka cire hufinka ba, sai in janaba ce. Misali a ce mutum janaba ta kama shi, kaga wannan babban kari ne ko? Sai ya ɗebe hufi nan wanka ne ai zashi. Amma sai annabi ya jeranto ya ce mai, amma in dai dan bawali ko dan bayan gari ko dan barci ba za ka cire hufi ba. To fahimta su sun ce kaga cikin jera abin da ke warware arwalla, bawali ba yana kar arwalla ba, bayan gari ba yana kar arwalla ba. Sun ce kun ga kenan har kwana yana kar arwalla, saboda annabi ya gwamayo su a cikin hadisi guda. To fahimtar wasu suko daga cikin malumman sun ce a barci kowane iri ne, sun ce bai kar arwalla. Yan ce kowane iri ne kenan koda mai nauyi ne, koda barcin mai nauyi ne, ga fahimta su sun ce bai kar arwalla. To ina dalilin su na wannan magana? Shine wannan hadisi gashi. Wannan hadisi shi sun kawo hujja da shi. Dan ga sahaba annabi suna yin abin nan, suna jiran annabi ya to ayi sallah har su fara gengedi, har su yi barci. Kenan da fahimta su babu barcin da ke kar abin nan ke kar arwalla. To maluma sun tsakaita sun ce idan dogon barci ne, mana ba san da kake ba, to wannan shi za ka sake ma arwalla. Amma inda irin ɗan gyangyaɗi ne haka ka san yadda kake, to fahimta su ba za ka sake arwalla ba. To amma in mun dibi wannan ya yi ɗan tsakaitawa, saboda gaskiya barci ya kasu gida biyu. Akwai dogon barci wanda kai kanka baka san da kake ba, ba ma ke kai yadda iska ba sani ba. Amma irin gyangyaɗin nan kaga shi mutum ya ɗan san da shiki da irin wannan ai ko iska mutum ya zabura ma, saboda yana cikin hayyacin shi. To ala ayyati halin shi za mu ɗauka shi kenan magana wannan ta tsaka-tsaki wanda malai ya siffata in dogon barci ne, wanda siffata cewa in dogon barci ne, in barci ne mai abin nan mai tsawo, mai tsawo ko mai nauyi, yana abin nan arwalar tana karewa. A sai iya su ko ya ta cire sai. Eh? To. Na'am, sai hadisi na Thauban ko? Yace wa an Thauban radiyallahu anhu, ko ba shi ba ne? Eh? Aha. To. Ana Aisha ko? Na'am, na gan shi. Yace wa Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Qalat Aisha tace ja'at Fatimatu bintu Abi Hubaysh.
Fatima da Abi Hubaishin ta zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ta zo wajen manzon tsira, fa qalat, tace ya Rasulullahi, ka Annabi Allah, inni imra'atun ustahadu, ni mace ce wadda jini yake zubo mini, mana wadda jini yake zubowa gare ta, jini amma ba na haida ba, na istihada, na rashin lahiya. Tace fala aqhuru, ba za ba yin tsarki, mana jinin bai doke mini, mana jinin iya zo mata baya dokewa. Ya tana tambaya Annabi, tace afa ada'u salata, shin zan barin sallah kenan, tunda mai haida kaga ba za ta yi sallah ba. To sai tana tambaya yanzu tunda jini yana zo mata kenan za ta tsayar da sallah ko kaga? Ƙala, sai Annabi ya ce mata la, ba za ki tsayar da sallah ba. Inna ma zalika irqun, inna ma zalika irqun, ai wannan irqun ne, ma'ana jini ne wanda yake zubowa ƙasan jijiya, ma'ana ba jini ba ne na haida wanda yake hitowa a cikin ma'aifa, wannan ƙasan wata jijiya ce yake hitowa, ma'ana matsala ce take sai yawa ya hito. To Annabi ya ce ba haila bace, irqun ne, jini ne wanda yake zubowa ta jijiya. Walaysa bi haidun, bai kasance haida ba. Da haka fa idza aqbalat haidatuki, idan hailaki ta huskanto, yan ce idan hailaki ta huskanto, ma'ana lokacin da haila take zo miki, wata ai kun ga farko wata, wata ƙarshen wata, ko wata tsakiyar wata. Su mata suna kiyayewa lokacin da jini yake zo musu. Wata da inda kaga mata tana tambaya kai wata nawa shike, to tana tambaya ne, tana bincike ne dangane da haidarta. Kene an ce mata wata misali yau 20 yake, to ba maki 22 ne jini yake zanzo mata. To kenan tana kiyaye da haidarta. To shine Annabi ya ce mata fa idza aqbalat haidatuki, idan hailaki ta fuskanto, fada'i salata, to sai ki tsayar da sallah, sai ki bar yin sallah. Wa idza adbarat, yayin da ta ba da bai, ma'ana kwanakin haida, misali 22 ga wata jini yake zo miki, ƙarshen wata sai jinin ya ɗoke, kenan ga masu yin sati, ga masu yin sati, wasu ai ba su yin sati, wasu kwana 3 ne, na huɗu shikenan su yi tsarki, wasu ko gani kwana 6 zuwa na 7 su yi tsarki, wasu kuma dai saɓanin haka. To idan haida ki, Annabi ce ta ba da bai, ma'ana inuka na kike haida sun shuɗe, Annabi ya ce yanda zaki faktasili, sai ki wanka, faktasili an kiddam, sai ki wanke jini daga gare ki, ma'ana sai ki wanka na abin nan ɗaukewar jini. Sun masalli, sai ki sallah. Ku fahimci hadisin. Kenan idan kwanakin da take yin haida sun ka shuɗe, yanzu kaddarawa ne za ta yi. In da kwana 5 ne ta kai haida, ko kwana 3 ko kwana 7, to kuma shirin gashi kwana 5 nan ko kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 3 da ta yi, jinin bai ɗauke ba, har gashi ne ya ci gaba da zuwa. To yanzu kawai ta yi wanka, haida inuka haida sun tahe su. Kenan yanzu wannan jini da yake hito mata na istihada ne, na rashin lahiya ne, ba jinin haila ba ne, ba jini ne wanda yake hana ibada ba, wanda Allah siffanta da ƙazamta. A wannan jini ne na rashin lahiya, kenan ba zai hana mata sallah ba. Sai dai za mu gani a cikin bayanin na Imam Bukhari, shine ma da ce wal Bukhari, amma ruwaya ta Imam Bukhari, Annabi ya ce wa summa tawaddi li kulli salatin, sai ki riƙa yin arwalla domin yin kowace sallah. To wannan da Annabi ya ce sannan ki riƙa yin arwalla kowace sallah, kenan shi wannan jinin na istihada kenan yana ƙarami, yana kara arwalla. Shi yasa malai sako cikin wannan babi, babu na waqidul wudu'i. In jini na haida shi dan ba a zancan yin ibada ta sallah. To amma shi wannan jini Tunda inda yake hitowa ɗaya ne daga cikin mafitar bayan gari ko bawali. To duk abin da ko yake hitowa ta wannan ɓangare, kaga hukunci ne hukuncin ragowa abubuwa, yana kar arwalla. Amma yanzu misali za mu gani jinin da yake hitowa ba ta wannan ɓangarori ba, kaga ba za a saya cikin mai kar arwalla ba. To amma tun da yanzu wanga inda yake hitowa ta farshi ne yake hitowa, kuma inuka haida daman sun riga sun shuɗe. To yanzu wannan jini ne na rashin lahiya. Yanzu duk in zaki sallah, ko da jini yana hitowa, yake take tsarki, kin kai tsarki sai ki arwalla, sai ki sallah azhar. Illa asa tattaho ba ki kina da arwalla, tunda har jinin yana hitowa, sai ki take ƙara yin wata arwalla, sai ki tsarki ki ƙara yin wata arwalla. Shine abin nan ruwaya ta Imam Bukhari, summa tawaddi li kulli salatin, sannan sai ki arwalla saboda yin kowace irin sallah, duk sallar zaki. To mala ya ce wa ashara muslimun, Imam Muslim ya ishara ila annahu, cewa shi azafaha amdan. Wannan cikon bayani da Imam Bukhari ya kawo, kun ga hadisi wanga rawahu Muslim ko? To amma wanga bayani ai bai zo da shi ba cikin ruwayar shi na cewa summa tawaddi li kulli salatin, ko ya zo da shi? Bai zo da shi ba. To shine ya ƙara bayyana muna dan mu san cewa ya san da wannan ƙari, amma bai zo da shi ba ne. Saboda kun san ɓangaren marwatan hadisi akwai wanda zai iya baka labari cikakke, akwai wanda kuma zai ɗan takaita maka. Maluma sun ce kamar misali iri yanzu ne ayya abu tare da suwa da suwa ne. To yanzu da ka haɗu da wane sai ya gutsara ma bayani, ya to maka da bayani amma bai kai ma ƙarshe ba, saboda ba maki da ko da ka haɗu da shi sha cikin wani uzuri. To shi ko wanda zaka zuwa wuri ne ka zamna, dama yana zamne wuri guda. To kaga shi wannan zaka samu labari gare shi, zai ɗauko ma tun farko har ƙarshe, sai ya ƙarƙare maka shi. Mun fahimta? Wani ko sai ka samu takaitaccen bayani gare shi. To shi ne kake ganin wani hadisi sai gane da tsawo, wani kuma gane shi gajere, tare da cewa kuma duk ruwaya guda ce, duk hadisi guda ne. To kamar hema wani lokaci malami na baka bayani abin da yasa bai zo da shi ba, ya san da shi bai karkare maka bayani ba ne, ko duba da cewa wani ya zo da shi. Yanzu na kaga ruwaya ta Imam Bukhari shi ya zo da hadda wannan bayani. Imam Muslim sai kuma na ya ƙara bayyana mana cewa hazafahu amdan, ma'ana ya bar shi ne tare da sani, ba wai bai san da ƙarin ba, ya san da ƙari amma bai zo da shi ba. Mun gane ko? Allah sa mu gane. Na'am. Yace wa ana aliyin bin Abi Talib radiyallahu anhu, daga Ali bin Abi Talib Allah ya ƙara mai yarda, ƙala ya ce kuntu rajulan, na kasance ni mutum ne madza'an mai maziyi, mana wanda maziyi yake yawan hito mishi. Kun san daga halitta ne wanda za ka samu shi maziyi yana yawan hito mai. Ai yanzu kamar irin miyau ne, wani abu kaɗan ya ga miyau sha su a to mishi, ko abin da ya shahi majina ma ɓangaren rayuwa, ko abin da ya shahi zuha. Yanzu wani ɗan aiki kaɗan ya ga shahi zuha, wani ko ruwa ya shahi ya zuha, ko daga shi kukuwan mutane ne, daga halittar da Allah yake mutane ne. To shine Sayyidina Ali ya ce na kasance mutum ne wanda mazi yake zo mishi, ma'ana mutum ne mai yawan mazi. Fa amartu al-Miqdad, sai ne abin nan ne umarni ga Miqdad, abokin shi ne Miqdad bin al-Aswad, dan Madina ne. Yace sai ni umarni gare shi ay yas'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya tambaya annabi dangane da hukuncin mazi. Mazi idan ya to mutum wanka za shi ko a arwala zai sakewa, tunda bai san hukuncin shi ba. Mun gane ko? To da Miqdad bin Aswad ya tambaya annabi, fa qala, sai annabi ya ce mishi fihi alwudu'u, a cikin sha'anin maziyi akwai arwalla, ma'ana sai mutum ya arwalla. Kina idan maziyi ya hito mutum to arwalla da shi. Eh, sai mutum ya zo ya kama ruwa ya wanke zakarinsa, sai shi abin da ya shaddada arwalla. Duk inda kake tambaya maziyi ya dan taba, ka wanke duka.
Duk da shike abin nan maluma sun takaita mutum ya wanke bakin zakarinsa, to amma dukka wanke gaba ɗaya wani ƙarin ɗebe shakka ne. Kenan babu shakka da zaka abin nan ko ina ka wanke. Wannan hadisi muttafaqun alaihi wal lafzu lil Bukhari, wannan lafazi na Imam al-Bukhari ne. Sai hadisi na nawa? Da Aisha ne har ko? Yace wa Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abbala ba'da nisa'ihi, ya sumbarci sashen matansa, ma'ana ɗaya daga cikin matansa ya sumbarci ɗaya daga gare su. Summa kharaja ila salati, sai ta kuma zuwa ga yin sallah, walam yatawadda, bai sake arwalla ba. To kaga ne sai kan da mu ashe sumbulta ba ta kara arwalla ko kai musafaha da iyalinka, ko ku rungumi juna, amma da sharaɗin cewa ba kai ba ne saboda shawa. Malama sun ce in duka wannan kayi shi ne saboda shawa, to hukunci arwalla na ya kama ka. Mun gane, kamar yadda malama fiqh sun kai bayani, in kayi ba da niyyar ka ji daɗi ba, to tabin da kai sai ka ji daɗi, to sai ka sake arwalla. Amma in ba kai ba ne saboda jin daɗi kuma ba ji daɗin ba, to ba za ka sake arwalla ba. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad wa da'afahu al-Bukhari. Abin nan sai ka dibe shi. Na'am. Na'am. Yace akhrajahu Ahmad wa da'afahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya da'afa shi. Hadisi na gaba ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an, idan ɗayan ku ya ji wani abu a cikin cikinsa, irin ƙuririn nan da ciki yake yi, kai ciki yana ma kuka, yana ƙururi. Annabi ya ce fa ashkala alaihi, sai wannan abu ya rikitar da shi. Da ji ƙuririn nan, kun san irin ƙuririn nan wani mai mutu ya ji shi, sai ya ji shi kamar dai ƙara ta iska, kamar ƙara ta tusa, ya mu ce tusa ko, da wani kace iska bai ganewa. To kamar ƙara tusa, ƙuririn nan da kake shi. To sai abin ya rikitar da kai, na cewa akhraja minhu shay'un amla, wa wannan ƙururi wani abu ya hito ne daga gare shi ko bai hito ba, mana ya yi tusa ko ba tusa ba ce, ko kuma dai ƙururi na ciki. Annabi ya ce fala ya kharujanna min al-masjid, kar ya hito daga cikin masallaci. In ga shi irin wannan ƙururi cikin cikin ka yana dan kuka, to annabi ya ce kar ka hito daga cikin masallaci, ko da abin nan ya rikitar da kai, kai ba ka sani yalla wani abu ya hito ko ba hito ba, annabi ya ce kar ɗayan ku dai ya hito daga cikin masallaci. Hatta yasma'a sautan, sai ho iya ji sautin cewa iska lalle ta ƙasa gare shi ne ya hito, ba kukan ciki ba ne. Aw ya ji da rihan, ko ya ji iska, ya ji iskan cewa lalle wannan iska shine ya kashe shi. Yalla mun fahimta. Amma dan jin wannan ƙurori ka ce ka baro masallaci, dama shi ɗaya ya samu abin da yake so. Dama yana so ya rabo kana daga samun jami'i ko daga yin sallah, ko ya harkar da kai daga cikin masallaci. Tunda ya san matuƙa kana zamne, kana jiran liman, kana jira a yi sallah, karatun Qur'ani ne kake yi, ko kuwa ka yi tahiyatul masjid ka zamna ne, ba na filfili kake yi ba, ya san da wurin Allah tamkan mai sallah ne, lada za ta rubuta maka. To yana shi ko yana so ya harkar da kai daga cikin masallaci, sai ka tashi wannan ƙorori da cikin kaya kuka, sai ya saya ma wasu wasi, wani ho iska ne kai ha, tashi ta, tashi ta kawai Allah, domin ya rauna naka. To annabi ya ce kad ɗayan ko shi hito sai ya ji iska ko kuma ya ji abin nan, ya ji warin. Na'am, ya ce wa an Talqin bin Ali radiyallahu anhu qala, ya ce qala rajulun, wani mutum ya faɗa, ya ce masastu zakari, ya ce na shahi zakarina. Aw qala ar-rajul, ko a shi wannan mutum tambaya ne yayi, Yace ma annabi ya masu abinna ya masu zakarahu fi salatihi, mutum ne ya shahi zakari ne a cikin sallah tai, a alaihi alwudu'u, shin akwai arwalla gare shi ko kaka? Kun fahimta? Wannan sahabi ya ce wannan bawan Allah da ya tambaya annabi ya tambaya ne na cewa ya shahi zakarinsa akwai arwalla gare shi, ko kuwa tambaya annabi ne hukunci wanda ya tabi zakari ne cikin sallah zai kace sallah ya tashi arwalla ko kaka? To dai wannan tambaya faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mai la, ba zai sake arwalla ba, saboda inna ma huwa bad'atun minka, ai wani ɓangare ne daga gare ka, shi al'aurarka zakarinka wani ɓangare ne daga cikin jikinka. Kamar me kenan misali hadisi abin da yake karantar da mu, kan mutum ya shahi kuyya shi, da Allah kuyya ba duk cikin jikinka take ba, ko ba haka ba? Ko ka shahi kafarka ko hannunka ko wani ɓangare na jikinka. To ya annabi ya ce ai al'auran mutum shi wani ɓangare na jikinsa, kenan babu arwallah a kansa. Wannan hadisi ban ga wurin ba. Faqala annabi sallam la inna ma huwa bad'atun minka, ya ce akhrajahu al-khamsa wa sahahu Ibn Hibban wa qala al-Madini huwa ahsanu min hadisi Busra. To wannan hadisai ne guda biyu. Shi abin nan Ibn Madini ya ce wannan hadisi shine mafi kyau fiye da hadisi na Busra. Ita wannan Busra za mu gani hadisin ta yana da ƙarfi malam. Hadisin ta yana da ƙarfi ƙwarai. Dan za mu ga kusan sahabbai sun yi 17 wanda sun ka yi bayani akan hadisin. Yana da ƙarfi. Sai dai in ta wani ɓangare za a gama a yi aiki da su duka hadisan ko kuma da abin da za mu gani cikin bayanan maluma. To ga hadisi na Busra. Shi ne ce an Basarati binti Safawan. Basara da ya Safawan radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce man massa zakarahu, duk wanda ya shahi zakarinsa falyatawadda, shi arwalla. To ne an ce shahin zakari duka kenan ma'ana guda ce, maza da mata. Don al'aura ce ko? Eh. Wannan hadisi akhrajahu al-khamsa wa sahahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban wa qala al-Bukhari huwa asahhu shay'in fi hadha al-bab. Aje Imam al-Bukhari ya ce wannan hadisi shine mafi inganci duk wasu hadisi cikin wannan babi. Wannan sun fito suna bayanin shahin al'aura. To shi yasa shi wannan hadisi yake da ƙarhi. Yana da ƙarhi fiye da wancan hadisi wanda ya gabata. To kuma duk hadisan sahihai ne, don ingantattun hadisai ne. Yasa maluma sun ta bayanai dangane da abin da ake nuhi da shahin al'aura, wanda idan mutum ya shahi yake kar arwalarsa. Za mu gani tun daga sahabbai da tabi'ai da su Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i sun ta akan cewa shahin al'aura yana kar arwala. Shahin al'aura yana kar arwala. Saboda wannan hadisi na Basara. Kuma za a haɗa maluman abin nan, ko in ce maluma tun daga sahabbai, mayya mayya sahabbai, kusan sahabi 17 sun zo da wannan hadisi. Kenan hadisi ne wanda yana da ƙarfin hujja. Ba ta yawa lokaci kaɗan a ce a dakatar da aiki a kan shi. Sai huwa in zaƙule-zaƙule na wanda suke da tarihi su tabbatar da cewa wancan hadisi da ya gabata wannan shine ke biye mishi. Ma'ana annabi ya bayani kamar misali ayoyi, kun ga akwai annasikh wal mansukh, ko wani hukunci to ana Makka a ce hukunci kaza kaza ne za a yi, amma kuma zakko annabi Madina sai a canza. Allah ya saukar da aya ya ce hukunci ga yanda shike. To kaga wancan hukunci akwai ayoyi ana ta karanta su, sai dai karanta ku samu lada, amma hukunci abin da aya take karantarwa wannan aya ta shahi.
Kan misali sai mun ɗauko da farkon lamari idda ta takaba shekara guda Allah ya ce ake shekara guda cikin suratul baqara. To kuma daga baya Allah ya rangwamta ya ce wata 4 da kwana 10. To sai zan hukunci na takaba, hukunci na takaba baki wata 4 ne da kwana 10. To amma da ihsani za a yi sai ayar faɗin ayar sai ya ɗauka a'a yanzu ba ayoyin biyu suke bayanin takaba ba, wacce ne sai a bar ta saboda ihsani. In kun tsare mace saboda kyautata mata, ku masu gidan ko ku magada, wannan misali dan uwanku ne kun saya cikin gidanku, yanzu ga shi ya rasu kun bai da gado, ba babu gado cikin, bai da haƙƙi cikin gidan. Don kun kyautata ma iyali ku bar su ta zama tsawon shekara guda, ko da sun ƙare ta gaba wata 4 kwana 10 ku ta shi na kuma gidajen ku, ku bar su ci gaba da zama har su yi shekara guda ko kuma abin da ya kama da wannan. Sai ya zan kenan ayar tana bayani in kun bar su akan kyautatawa su ta zama, amma in dai ɓangaren abin da ya shafi ta gaba ne baki wata 4 da kwana 10. To kaga ita wannan aya an san wadda ta rigaya, wannan wadda ta yi bayani wata 4 da kwana 10 daga baya Allah saukar da ita. Da ire da hukunci da yawa wanda abin da hatta ɓangaren abin da ya shafi mazinata mun sha gani, mun sha gani mazinata yanda hukuncin zina yake, yanda ake tsare su da shekara guda, daga baya kuma Allah ya canza al'amarinsa. Duka dai bayanai sun ta gabata tunda ba cikin tafsiri muke. To shi yasa wannan wanga akwai masu irin wannan kawo cewa wannan hadisi gashi na Basra tun ana Makka ne, wancan hadisi hukuncin shi ya shahe shi. To amma duk in ba an ga dalilan da sun tabbatar da haka ba, ba za a saurin tabbatar da wannan ba. Yalla mun fahimta. Sai dai abin da za mu doka daga cikin magungunan maluma kamar da su Imam Malik sun ka tace bayanai da ya ga hadisai ga su guda biyu duka ingantattu ne. Wannan ya ce ana iya shahin dan mutum ya shahi zakarinsa alwala ba za ta kare ba, kuma ga wani ya ce in ka shahu alwala ta kare. To ya sun tai da cewa sai shahin da ake nuhi mai kara alwala shahi ne ka shahwa na da ganganci, da gangan na ka shahwa. Akwai kuma shahi irin na lalura, mun fahimta. Akwai shahi na lalura wanda ba na da ganganci ba. Yanzu misali mutum na sallah kai tsaye sa hannu na cikin al'aurarsa, ai ya zama wani abu na daban. Ko ka alwala kuma ka sa hannu ka tabi al'aurarka, amma akwai kuma tabi na lalura. To kenan in tabi ne na lalura ba na shawa ba kuma ba wai na da ganganci ba, kenan sai a tayar cewa bai kar alwala. Amma tabin da zaka yi na da ganganci, to wannan yana kar alwala. Allah sa mu gane. To shi yasa nan ma Malik, Imam Malik haka da ya ga hadisai guda biyu duk suna da ƙarfi kuma duk ingantattu ne, sai ya tsaye da cewa wanda ya shahi zakari ne akan lalura kenan wannan babu illa, amma inda ganganci ne wannan babu zancen arwalla, sai ka sake arwalla. Na'am. Ana Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, annabi ya ce man asabahu qai'un, duk wanda amai ya zo masa, aw ru'afun ko haɓo, tana sallah haɓo ya zo ma, aw qalasun ko gaciya, zan gaciya, eh gaciya, to ni ga nan ce to gaciya, eh to aw maziyin ko kuma maziyi ya zo masa, fa dai tawadda, to yayi arwalla. Aba nawa? Aba guda huɗu. To dukkanin su ke karar arwalla ko a annabi ya ce sannan idan ya arwalla summa la yabani ala salati, sai ya gina akan sallarsa. Amma wa huwa fi zalika, cikin wannan arwallar da ta yi yau, la ya takallam, inda bai magana da kowa ba. To wannan abu ne mai wuya ai. Yanzu kana cikin masallacin nan, arwalarka ta kare, sai ka tahi ka ɗauka samu ruwa ka yi arwala ka komo, Ba kai ma kowa magana kun ba ka shuya ma alƙibla ba, ka ɗora kai kwantini akan sallar ka, yana da wuya ko ba haka ba? Eh, sai dai in da liman na a ce dai yanzu ka kabbara ka bi ka samu abin da ka samu, in sun sallame ka tashi ka ciko. To hadisin akhrajahu Ibn Majah, amma wa da'afahu Ahmad wa ghayruhu. Imam Ahmad da wasu sun rauna nasa. Saboda abin da yasa an karauna a wannan hadisi, daga cikin bayanin da yasa an karauna nashi, kun ga amai bai kar arwallah, bai kar arwallah, kuma habo bai kar arwallah, saboda kamar yadda bayani ya gabata, jini ta inda ya hito ba cikin hanyoyi kawaye ta guda biyu ba ne, inda kafa ce ta dubura ko kafa ta azzakari, to da a kaddara a ci ta nan na shi wannan jini ya hito, wannan sai ka sake arwallah. To amma jinin da ya hito ba wannan ɓangare bai da kar arwallah. Ai kamar sara ne, ai ma sara a ce sai ka sake arwallah. Mun bayyana. Eh, haka ma gaciya, abin nan gaciya kace ko? Gaciya wanda shi da man da makoshi ne, abincin da bai isa hitowa na wai ga shi na iri wanda yake hitowa. To amma yanzu da in an shima yana iya zama amai. Dan yanzu iya hito ya wani biyo baya gare na yanzu ya canza daga gaciya ya zama amai. To duka wannan ba su kare arwallah. Ba su kare arwallah. Sai dai abu na ƙarshe shi ke walwala abin nan, shi ke kare arwallah. Shi ne maziyi. Shi maziyi bayanin sha gabata. In maziyi ne ya hito, wannan dole arwallah sai ka canza arwallah. Amma dan kana sallah amma ya tuhuma ko habu, aka ba su kare arwallah. Na'am. Yace an Jabir bin Samura radiyallahu anhu anna rajulan, wani mutum, sa'ala annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi annabi. Yace ma annabi, atawaddau, shin zai yi arwallah min luhumil ghanam, idan naci naman dabbobi, mana dabbobi naman bisa. Naman bisa, yan ce bisa, ai mun san bisa, awaki da tumaki ko suna bisa. Amma an ce dabbobi a duka sun shiga waɗancan. Eh, to bisa shine ce zan ci nama, zai yi arwallah idan na ci naman bisa? Qala, annabi ya ce in shi ita, in kaso. Qala, ya ce ma annabi, atawadda, to zai arwallah min luhumil ibli, idan na ci naman raƙumma? Qala, annabi ya ce mai na'am, ƙwarai. In ka ci naman raƙumi sai ka yi arwallah. Kenan yanzu misali ka yi arwallah za ka sallah, sai an kama naman raƙumi ka ci, to ka sake arwallah. Amma na sa na shanu ko na bisa ba su kar arwallah. Amma dai na raƙumi, hadisi biyu na Jabir da na abin nan Bara bin Azibin, hadisai ne wanda babu daga cikin malumma wanda sun kai saɓani akan kara arwallan naman raƙumi. Duk sun tabbatar da haka. Yalla mun gane. Afwan kai, babu saɓani na cewa duk wanda ya ci nama na ƙananan bisa na cewa arwalla za ta kare. Amma ɓangaren abin da shahi raƙumi, akwai wanda sun ta gyare-gyare. Amma magana mafi inganci, malama sun ce a bar shi yanda annabi ya ce, tunda annabi ya ce a sake arwalla, to kawai ka sake arwalla kawai. Mun gane ko? Akwai masu ganin sai tsohon raƙumi, sai kaza sai kaza. E koko ga dalilin da yasa in ka tishi ba arwalla an ce ka sake ba, wanke hannu an ce, saboda wanke hannu shi ma arwalla ce. Wasu sun ta kawo irin wannan tawilat. Amma dai kawai tunda annabi ya ce a sake arwalla, ka sake arwalla. Amma akwai wasu wanda suke ta bayanai wanda wannan bayani ma bai kamata a yi shi ba. Da an ka ta yi wata gazuwa, wai sai wani ya iska. Yanzu kowane shi na jin kuma ya wai ce shi ne. Kai kaga wannan in ka siffanta zabai da haka, ai ko ba kai musu adalci ba. To ko nan kai iska he ka ki hodan kanka, ko to shi iska yana nan. Ai mu gare mu na ga al'adar mu ne, in yanzu mutum ya tusa ya ta kuma a ta dibe dibe ne ko? Ka zo ko nan Lubiya, bala mai tare ka zai bara abi ta yawa wanda shi ko ya sha da ta shi. Shinu. Ya ta mamaki ko me kai badariya. Shi ba da shi ai wani ɓangare ma har gashi ya yi zama muni gare su. Gashi. Amma mu yanzu in ka son ka ta gashi, ita gashi ko? Amma da kai iska ya ta kallon ka, eh an ta mai da kai. Kai, a zuba mutu ne kai. Wai Yi iska bai zai ga. To wai an ce wannan daga cikin su yanzu da ya iska sai ya ki bayyana kanshi. Yanzu kuma annabi baya so ya bayyana ya ce wane ne da a sa shi kumiya. Wai sai an ce to duk wanda ya ci naman raƙumi shi arwalla. Ai wannan kaga hankali bai ɗauka ga magana. Yan shi annabi sai ya ki bayyana, ya ki zazzafa cewa wanda ya yi tashi ya ta kewaye kewaye, ko shi sahabin da ya yi ya san tana kara Allah kuma shi ki bayani. Abada Allah. Shi yasa tunda dai annabi ya ce a sake arwalla, a sake arwalla. Allah sa mu gane. To ina na muke? Man ga sallama yi nan? To akhrajahu Muslim ana Abi Hurairah ko? Yace ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghassala mayyitan, duk wanda ya wanke gawa, duk wanda ya magawa wanka, falyaghtasil, shi ma shi wanka. Wa man hamalahu, duk wanda ya ɗauki gawa, falyatawadda, shi ko shi arwallah. Akhrajahu Ahmad wa Nasa'i wa Tirmidhi wa hasanahu. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ya ce la yasihhu fi hadha al-bab shay'un. Ma'ana cikin wannan babu wani abin da ya inganta sai mu ɗauka na wajabci. Eh, na wajabci, saboda akwai hadisi na Abdullah da Abbas, shi ko ga shi ya shaye hukuncin wannan hadisi. Shi ya shaye hukuncin wannan hadisi. Wanda annabi ya ce laisa alaikum fi ghasli mayyitikum ghuslun. Ba ku da lahi, babu komai akan ku na cewa in ku yi magawa wanka dole ku yi wanka, dan ku yi matattun ku wanka a ce dole sai ku yi wanka, ba ku da laihi. Idza gasal abinna idza gasaltumu, saboda inna mayyitukum yamutu Tehran, saboda matattan ku yana mutuwa ne akan tsarki, duk musulmi yana mutuwa ne akan tsarki. Mun fahimta ko? Annabi ya ce walaysa bi najasin, musulmi ba najasa ba ne, bale ya ce dan ka mutu an kai ma wanka ai wanka. Annabi ya ce musulmi ba najasa ba ne. Fa abin nan fa hasbukum, ya isan muku an tagasilu aydiyakum, ku wanke hannayenku kawai. Ya isan muku in kai maga wanka ka wanke hannuwanka, amma ba a ce sai ku yi wanka ba. Yalla mun fahimta. Eh, in kenan sai ka doka in ka ga mutum ya yi maga wanka ya wanka, to wannan ya so ne, babu inda an ka wajabta mishi. Saboda musulmi ba najasa ba ne. Allah sa mu gane. Na'am. An Abdullah bin Abi Bakarin. An karbo daga Abdullah da Abi Bakarin. Ina wancan? Canza shi ba? Ko shi ne? Ina ba ya kwana. An Abdullah bin Abi Bakarin, an karbo daga Abdullah da Abi Bakarin. Yace radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda. Yace anna fil kitabi alladhi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Hazm. Littafin da annabi ya rubuta shi, wasiƙa da annabi ya rubuta ta ba Amr dan Hazm. Daga cikin wasiƙa
Annabi ya ce Allah ya masal Qur'ana illa zahira. Ba wanda zai shahi alqur'ani sai mai tsarki. Ba wanda zai shahi alqur'ani sai mai tsarki. Eh, to nan kaga hadisin yana bayani akan Qur'ani. Amma da Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun. To kaga nan malama sun ce ana nufin Lauhul Mahfuz. Sai za al-mutahharun da ake nufi su ne mala'iku. Su dai suke taɓa wannan Lauhul Mahfuz. Kai musulmi, ko baka da alwala sai ka ɗauke shi. Ƙarin girmamawa, ƙara girmama shi ne darajar tashi in ka alwala ka kyautata. Yana mun ka samu cikar kamala. To amma wanda ba kahiri ba, abin da wanda an kahiri sai ya zan in mun doka wannan ɓangaren alƙur'an da annabi ce la ya masa alƙur'anu illa zahiran, ne ana nufin sai musulmi ke. Sai musulmi, kahiri bai zai tafi alƙur'ani.
Amma shi musulmi da zai tafi alqur'ani ba da arwalla ba, to wannan babu illa. Mun gane ko? Eh, babu illa. Allah sa mu gane. Yace rawahu Malik bin Amr ko mursala, amma wasalahu an-Nasa'i wa bin Hibban, ibn Hibban, wa huwa ma'lul. Wannan hadisi yana da illa, yana da illa. Shi yasa kaga ce mursala ma hadisi ne, amma tabi'i ya ce annabi ya ce. Ka gane ko? To hadisin da malam ce mai illa ne. Shi yasa ɓangaren shafa alqur'ani musulmi sai ya tafi shi ko da bai da alwala. Wa ana Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, annabi yana ambaton Allah akan dukkanin halolinsa. Kaga nan ma'ana bici kana ya cewa yana ambaton Allah akan dukkanin halolinsa. Ya ce halolinsa, halin jaraba, halin rashin jaraba misali, ina ambaton Allah. Ko ya ce akan lokuta, akan kowane lokaci, akan kowane lokaci, kaga da dare, da safe, da rana, kowane lokuta. Har kuma ala kulli ahyanihi, akan halolinsa, tsaye, zamne, kwance, kahe, duka yana ambaton Allah. To kaga wannan hadisi ya karantar da mu faɗin hadisin, ma'ana hadisin za mu ɗauka, tunda an ce annabi na ambaton Allah akan kowane hali, kenan ko da babu cikin tsarki zai ambaci Allah. Ya zama kwai ya shi sama da ya zo da wannan, kenan shi ambaton Allah babu cikin abin da sai ka yi wallahi arwala ta kare da haka ba za ka ambaci Allah. Ko wani hali kana iya ambaton Allah. Sannan ne ai wasu daga cikin maluma suke ganin ashe mace idan tana cikin jaraba ko idan tana cikin haiba ba hana mata karatu alƙur'ani. In mun fahimta, tun da gashi an ci annabi na ambaton Allah akan kowane hali. Ya sai dai wannan tuka alƙur'ani na ya zama wani abu ne can daban. To amma kadibi yanzu an ce mace in tana cikin rashin tsarki kar ta ɗauki alƙur'ani, kamar yadda malumman fiqh suke cewa in banda juz'i. To ai kaga ya ce in banda juz'i, ai ko ai an kare alƙur'ani. Kenan in ma hanawa za a hana mata duka, ko ba haka ba? Ya amma ya ce illar juz'u, in banda juz'i, to juz'i shi yana nan Qur'ani ne ko Qur'ani ne? Yanzu karanta aya guda kawai cikin Alƙur'ani. Mi da ta karanta? Qira'atul Qur'an. To alhali kuma aya ce. Haka in mutum ya sauke ya karanta lokacin bakar annan sai ce qira'atul Qur'an. To haka in ka ɗauki wani ɓangare ko kaɗan ne inda cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani ne. To kaga hadisin yana karanta ko shi wanga bayanai duk sun gaba cikin Umdatul Ahkam ne. To amma wannan fahimtar zambita ne, kamar ƙarin bayani ne akan wanda ya gabata. Saboda wannan hadisi faɗin ma'anarsa na cewa annabi na ambaton Allah akan kowane hali. Ga kenan kowane halin ko kaga shamil ne kenan. Wannan rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Amma wa allaqahu wal Bukhari. Imam Bukhari ya zo shi ta'liq. Kamar bayanin ta'liqi da ya gabata satin can. Na ɗaya daga cikin marawata ba zai bai zo da shi. Wa an Mu'awiya radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
وعن أنس.
Na ke tare? Aha. Anas.
أيوة،
To wani ne Anas. In ta jama'a kuma? To kaga nan bai zo shi ne na uku. In karanta shi da yanzu kuma duk da gudu Anas ya a farko.
إيه.
To wannan karanta shi. Yace Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ihtajama, ay ma annabi ƙaho, wa salla, kuma ya salla, wa lam yatawadda bi arwala. Mun san ƙaho. To kaga ƙaho ko an ga mutum ƙaho ba Sai a yi mishi. To ya kai sara ku kaga jini na fitowa. Da ke da kaga jini na haƙo ko na sara ke da bai da ko wanda kana ta wani bai dan kece ka jini ya hito ba ta sake aure. Amma da a kaddara da dubura ne ko wajen azzakari jini ya hito, kaga nan sai mutum shi alwala. Yanzu sai wani hadisi ya kawo, ya ce ya akhrajahu ad-Daraqutni wa layyinahu. Wani hadisi na zai kawo shi Muawiya za zo shi ko ya ce an Muawiya radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ayn, ido, Annabi ya ce wuka abin nan, wuka sahi, abin nan mashayi. Mun san mashayi, kamar mashayi ne na gindi, shi sa an siffanta da sai kama irin shiga haka, mashayin nan na shiga, kaga irin shiga ta irin wanda da yara ita suke shi ne za ta yi ko makaranta ɗan shiga sai ga ta da mashayin da ɗan ka shawo an soki. To ya annabi siffanta idanu cikin wannan hadisi kamar su idanu kamar mashayi ne na gindi, kamar kenan gindin shine shiga. To yanzu misali in kamar yanzu ka buɗe idon ka kana walke, to kamar ka sha wannan ka ɗaure shi ka da yanzu iska in zai hito maka dama da sanar da kai bai fito saboda kana cikin hayyacin. To amma annabi ya ce mi fa idza namat al'ainan, amma idan idanu sun kai barci, istatlaqa alwika'u, kaga wannan shigar ta buɗe, ko me na iya fitowa, ko me na iya fitowa. Shi yasa in mutum ya barci kaga iska da kwami shi ne kwami ba sa su, saboda mai shigar daman yanzu an buɗe ta. To rawahu Ahmad wa Daraqutni. Wa zada, ya ƙara ya ce wa man nama, da haka duk wanda ya kwana fa laita wadda shi a wanda. Wa hadhihi ziyadatu, wannan ƙari fi hadha alhadith, wannan hadisi inda Abi Dawud wa Abu Dawud min hadisi Ali, daga hadisi na Sayyidina Ali, dole qauli, amma a cikin hadisin su babu cewa istatalaqa alwika'u, shika ta buɗe. Wa fi kilal abin da isnadaini, amma duka wannan sanar da guda biyu da'afun, akwai rauni a kansu, duka wannan akwai rauni a kansu. Mun fahimta ko? Wala Abi Dawud aidan, haka daga Abu Dawud ya ce an bin Abbas radiyallahu anhu, daga Abdullah da Abbas, Allah ya kara mai yarda, shi marfu'an na har zuwa ga Annabi, ya ce innamal wudu, sani kawai ita arwalla ana wajabta ta ne alaman nama kan duk wanda ya kwana muqtaji'an, wanda ya kwana kishingide. To ku auna hadisi kenan, wanga hadisi shi kamar yana karantar da cewa tunda bai fayyace ba duka kwana-kwana ne kenan, da inda idanun ka buɗe su daman ka ɗaure shi ka. To da inda ka yi barci kenan kamar shi ka yi kenan ka sake ka buɗe ta ko. To kenan da fahimtar su duk yadda ka yi barci kenan sai in ka sake barci. Kamar mun ɗauki hadisin wanda malam ce yana da rauni, duka wannan sanin da abin nan suna da rauni, amma wanda da yake marfu'i har zuwa ga Annabi, ya ce Annabi cewa yi arwalla tana nan ga wanda ya kwana muka shi, yanda wanda ya kwana zamne da wanda ya kwana kishingide, shine muka ji kishingide. In ba kana son ce ga farkin dama ko ga farkin hagu ko reren, ba dai ba ne da wanda yake kwana zamne. Shi wanda yake kwana zamne ya yi matsa gindinsa fiye da wanda yake bi yake kwana kishingide. Da yanzu in ka kwanta kishingide ko reran ko jici ko kuma kowane irin kwanci misali, kaga gindin mutum ya budewa bisa da iya na zaune, kwanan zaune. Mun fahimta? To shi yasa ya ce arwalla tana nan an dora ta da wanda ya kwana kishingide, saboda shi ya shirya ma kwana. Amma irin kwanan kenan zaka kana jiran liman, kana ɗan gashan nan, a da ya ta kasuwa ne kawai zai. Ai in da ba haka ba, da irin masu ƙoƙarin taya masallaci da gingori ranar Juma'a da duk ba su da arwalla ke ko ba gaba. Eh, amma kaga cewa lalle arwalla tana nan ga wanda yake shingide ya kwanta, to wannan shi dama ya jawo kwana.
Zai zo ya sa abin da ya aikata ba. Amma na zaune kenan an ƙara rangwamta mishi. Eh. Malam ce ne wa fi sanadi ilai har da'afun aidan. Yace wala Abu Dawud ko ba nan ba ne. Wala Abu Dawud an ibn Abbas radiyallahu anhu, daga Abdullah da Abbas Allah ya kara mai yarda shi da babansa, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon jira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ati ahadukum ash-shaytan, shaytan yake zo ma ɗayan ku fi salati a cikin sallarsa, fa yanfuku fi maq'adihi, sai shaytan shi busa a cikin gindinsa, shi ne maq'ad mazamna take. Kana zaune shi na shi busa a cikin gindinka. Fa yukhayyalu ilayhi, sai a suranta abin ya takhayyuli gare shi, ma'ana ya ta shakka yana kwankwanto abin nan innahu ahadatha, cewa ya yi hadasi. Ba mutum yana samun haka ba, sai mutum ya ce wa iska iska ne ko mina. To annabi ya ce shi dan da yake zo ma ɗayan sai shi busa a cikin gindinsa mazauna ta yi, sai ya fara kwankwanton cewa iska bai hadasi ba. Annabi ya ce fa idza wajada zalika, idan mutum ya ji wannan, ma'ana wannan ya zo mai irin wannan waswasi, annabi ya ce fala yansarif, kar ya juya sallah ta, kar ya juya daga barin masallacinsa, hatta ya sama a sautin, sai fa ya ji sauti, aw ya ji da rihan, ko ya ji abin nan iskarta, ya ji warin cewa lalle ne ya yi ta. Akhrajahu al-Bazzar wa asluhu fi abin nan fi sahihaini, asali wannan hadisi cikin Bukhari da Muslim, min hadisi Abdullah bin Zaid, daga hadisi na Abdullah bin Zaid. Wa li Muslim, Imam Muslim, riwayat Imam Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu, shi ma nahawu akwai irinsa. Sauran hadisi guda ko? Na'am. Yace walil Hakim, riwayat Imam Hakim, ya ce an Abi Sa'id marfu'a har zuwa ga annabi. Annabi ya ce idza jaa ahadukum ash-shaytan, idan shaytan ya zo ma ɗayan ku, fa qala, ya ce mai innaka ahadasta, kai fa kai hadasi. Kadi ba shaytan duk yanda sai mutum shi kare ya barta shi haka yake so. Ya rasa ma cin nasarar ka haka ka rasa masallaci, to ko nan bai bari sai zaka ce ma kai kai hadasi. Annabi ce to idan ya ce ma haka fal ya kul, shi wannan mutum ya ce wai kazabta, ƙarya kake yi. Ma'ana wannan amma zai faɗe shi, za mu gani can. Ya ce fal ya kul fi nafsihi, zai faɗi wannan cikin rayuwarsa. Da yanzu ka zo kana bayyana wannan magana ai ya ce doki kamar wace, saboda shi na zo maka da shi waswasi, ma'ana da kaga kana zaune kana waswasin cewa kai iska ne kai ko ala ko kaza ko kaza, ina da Allah ko banda. To annabi ke ƙaryata wannan lokaci shi dan da ya zo maka. Shi yasa kuke ganin wani ya san yana da Allah, tunda da inda kai Allah ka san da akwai kayi ko ba haka ba. To yanzu cewa babu ta, kaga wannan waswasi ne. To shi ko waswasi kore shi ake yi dan saboda shi dan ne. Sai ka kore waswasi ka tabbatar da ni yaqini. Ita alwala da ka san kayi ta yaqini, to amma ga cewa babu ta wani abu ne na waswasi. To shi ko waswasi idan ya zo mutum kore shi ake yi, sai wani yaqini ya tabbata. Amma misali yanzu waswasi ya kore maka yaqini, ai kuma kaga shi ba yau kenan. Yaqini shi zai kore mi, shi ya kamata ya kore waswasi. To shi yasa annabi ce in ce ɗaya zo maka yana so ya wasa da hankalinka ce baka da alwala, annabi ce kare ta shi ce ƙarya kake yi. Wannan akhrajahu Ibnu Hibban bi lafzin, da lafzi na cewa fal yaqul fi nafsihi, ya faɗi wannan a cikin ra'ayi abin a cikin ransa. Eh, lokaci yayi. To kenan wani sati mu tashi babu adabu qada'il haja, babu mai karanta da mu ladubba wajen biyan buƙata. Darasi nawa za mu tashi? Shida. Kenan wajen biyan buƙata ma akwai ladubba. Ba ko ina ba ne ake tsuguna a biyan buƙata, kuma ba ko ina ba ne ake kallo ko? Eh, sai inda shari'a ta karanta da mu. Saboda mu musulmi babu abin da an kai muna sakaci a kai, komai an bayyana mu. Saboda za ka je cikin daji ka zo ka tsugunna, Akwai wuraren da shari'a za ta karanta da ba mamaki irin wuraren ne in gare su wurin shekaru ne. Kar ka zo ka tsuguna ma kanka. Kuma akwai abin da shari'a za ta karanta in ka ga kana abu kala kaza, kar ka ce ka ɗauko shi karce bayan gari ko ka karce bawali. Wannan abu bai dace ba. Sai a karanta da saboda me kare lafiya ka da kuma tsara rayuwa. Allah sa mu gane. Abin mu karanta dai Allah ba mu lada. Kuma goyi Allah ya gafarta mana irin cikin zuciyoyin bayan sa. Ya Allah, bayan ku muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mu bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi da cikin halin kakare ka Allah ka mu doki, Allah ka mu doki. Ya Allah, bayan kuma su fara akwai ka bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mu bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mu, gafarta mu iyayen mu, ka gafarta mu iyayen iyayen mu. Don musulmi da sun karga mu Allah ka sa su huta. Mu da mun ka saura Allah kai farko mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da shari da bala'i, in masu shirwa ne Allah ka shirye da su. In ba shi ba Allah ka mayar da shirin zuwa gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu. Ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu. Ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Yan uwa musulmi da ake azabtar da su Falasɗin da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu ɗauki, Allah ka musu ɗauki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai karatu ne yake ba gobe insha Allah.